Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an gina su a bisa tarbiyya da kaunan juna da soyayya da jin kai da kuma sani ya kamata. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci na raye, wani fitina an samu wani fitina ko nasara ko wani rashin samun nasara fagen yaki, ba da dama ko ya sa baki a ciki ba. Abin da ya shafi zaman lafiya na a fagen yaki da abin da zai kawo tashi hankali ko tsoro, ba kowa dama Isa baki ba.
Ya sa baki.
Shi sa Kur'ani ya nuna cewa irin wannan labarai sun zo na zaman lafiya ko aksin kwanci nasara, a koma waje manyan shugabanni.
Allahu akbar.
Ina ganin ka haddace wannan ayan.
Idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bi walau rudduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum.
Yawwa, adha'u ila amr bikum Yawwa, akan kallawo da labari ya zo su yada shi, yada shi ba tare da sun koma wajen masu wanda suke da girma suke da ilimi ba. Kowane mutum zai yada magana, to bala'i zai kawo.
Subhanallah.
Shi Kur'ani ya gyawo masu birki, Kur'ani ya taka masu birki ce wani labari ya zo, to su daina yadawa, su koma wajen wanda sun fi su, shugabannin nasu. Fahimtar da suke da shi ya bambanta da nasu. Shara baya son fitina, shara baya zuba da gini, baya son adawa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ana nake kira yan wa yanzu kowa Allah ya gyarbe shi da son suna
Kwarai, tabbas.
da a ce ya iya, kuma democracy ne, ko ya sa albarkacin bakinsa, wanda wannan karshensa bala'i ne, tashi hankali ne akan al'umma.
Subhanallah.